Menene zakatul fitri? Waye yake yin zakatul fitri? Yaushe ake yi? Sannan kuma suwa ake ba? Menene hukuncin wanda bai yi ba? Waɗannan tambayoyin da ma wasu za su zo a cikin wannan shiri namu mai albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa musulmi, ne mana sallama ta addinin musulunci kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ita ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau a tattaunawa da zamu yi, ko in ce tunatarwar da zamu yi ta ne akan zakatul fitri, wanda kuma muke tunkarar ta yanzu a wannan goma na ƙarshe, wanda saura kwana 4 sallah ta kasance ko kuma 3. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A zakatul fitr sunnatun wajibatun fardaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala kulli muslimin kabirin wa saghirin dhakarin aw unsa hurrin aw abdin minal muslimina sa'an an kulli nafasin bisa'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Zakatul fitri wato sunna ce wajiba wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta akan kowanne musulmi, babba da yaro, mace da namiji, mai yanci da mara yanci. Sannan kuma kowa daga ciki ana fitar da sa'i daga irin sa'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa wato ana fitar masa da sa'i guda. Menene sa'i? Sa'i ko waɗanne mutane da irin abin da suka yi kiyasin shi, wasu za su samu mudu babba, wani za ka ga guda biyu ne, in aka auna guda biyu shi kenan, wani kuma guda huɗu, wani guda shida, wani gashi nan dai. To amma dai abin da malamai suka yi kiyasi shine sa'i kwano na awon fulawa. Kwanon da ake awon fulawa irin kwano na masu shago kenan, ba bangaji irin wanda ake auna hatsi a kasuwanni ba, ba shi ba. Irin na shago na awon fulawa shine sa'i. To shine ake fitar da kowace rai a cikin gida wanda aka ambata. وقال صلى الله عليه وسلم: صدقة الفطر من رمضان على الناس صاع من تمر أو صاع من شعير على كل مسلم حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zakatul fitri wato sadakar fidda kai a Ramadan ake yin ta. Sannan kuma ana fitar da mai sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na gero akan ɗa wanda yake mai ‘yanci ko kuma bawa mara ‘yanci ko mace ko namiji ko babba ko ƙarami. Haka a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wato adda min julli aishi ahli zalikal baldati, kuma ana fitar da ita da dukkan abincin da mutanen gari suke rayuwa a kai. Wato duk abin da ake rayuwa, abincin da ake ci a gari ake rayuwa, to da shi ake fitar da zakatul fitri. Misali kamar mu, za ka iya fitar da zakatul fitri da dawa, masara, shinkafa, gero, dauro, maiwa kenan, da kuma alkama da sauran abincin da muke ci mu rayu. To da shi za a fitar da wato fidda kai. Wa yakhruju anil abdi sayyiduhu was-saghiru ma la mala lahu, to yakhruju anhu waliduhu. Wato bawa, ma'ana wanda yake tsararre. Yanzu misali a kamar ɗaurarru waɗanda suke a hannun hukuma, kurkuku kenan, ko waɗanda suke a hannun 'yan sanda, ko waɗanda suke a prison. To wanda yake wajibi, wa alal warithi mislu zalika, haka Allah ya ce. Don haka wajibi ne gwamnatoci su yi tsari su riƙa fitan musu, a lissafa, gwamna ya lissafa adadin ɗaurarrun da suke a jiharsa, wajibi ne ya fitar kowa da zakar da kai. In ba haka ba ko ranar lahira Allah zai tambaye shi.
Haka zalika waɗanda suke a police station. Saboda me? Saboda ai nauyinsu yana kan gwamnati. To dole ne gwamnati ta fitar, kamar yadda manzon Allah ya ce, wanda ike mai yanci ɗa kenan, yaro ƙarami, to shi kuma babansa wanda ike ciyar da shi, shi zai fitar masa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To don haka, wa yukhriju rajulu zakatul fitri an kulli muslimin talzamuhu nafaqatuhu. Sannan mutum zai fitar wa da duk wanda ciyarwarsa ta rataye a wuyansa a cikin musulmi. Ma'ana duk wanda kai kake ciyar da shi, to ya zama wajibi kai za ka fitar masa da zakatul fitri. Wato akwai wani abu da ake magana, wato ko da almajiri ka ɗauka kenan, kana in dai har wannan almajirin yana maka hidima kuma kai kake ci da shi safe da rana, kai kake ɗaukar nauyinsa, to ya zama wajibi idan za ka yi zakatul fitr ka fitar har da shi. Saboda me? Ai ciyarwarsa ta bar hannun iyayensa, don haka su ba za su yi lissafi da shi ba, kai ne za ka yi lissafi da shi. Sannan kamar yadda na faɗa a baya, waɗanda suke a kurkuku ba su da yadda za su yi su fito su nemi abin da za su yi su fitar, to ya zama dole tun da su suna ƙarƙashin control ɗin gwamnati, suna under hukuma, dole ne hukuma ta fitar musu. Wannan haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. To malamai za su yi ƙarin bayani. Don haka duk wanda ciyarwarsa take a kanka wajibi ne ka ciyan masa, ka fitan masa. Wa yustahabbu ikhrajuha idza tala'a al-fajr min yawmil fitri. To haka zalika an so a fitar da ita daga lokacin da alfijir ya fito na ranar idin ƙaramar sallah. To tun daga wannan lokacin aka so a fitar da ita zakatul fitri, tun daga wannan lokacin aka so a fitar da ita. Wa an ibn Umar radiyallahu anhuma qala, an karɓo hadisi daga sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi da shi da uban. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta zakatul fitr, wato zakafin da kai, sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin alal abdi wal hurri, sa'i na dabino ko sa'i na gero akan bawa da kuma mai yanci. Wato ya zama dole mu tsaya mu kiyaye, gwamnatoci su ji tsoron Allah su yi tsari akan zakafin da kai. In ba haka ba wallahi tallahi za su ansa tambaya a gurin Allah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah ya samu dace. In ana yi shi kenan, in ba a yi kuma ya zama a yi gyara. Amfanin tunatarwa kenan domin a yi amfani da ita, tana kuma amfanar mumini. A talabul wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, haka Allah ya ce. Babba da yaro daga cikin musulmai a fitan masa. Wa amar biha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da a fitar da an tu'adda qabla khurujin nas ila salati, a fitar da zakatul fitr kafin mutane su fita zuwa ina masallacin idin karamar sallah. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Wato duk manyan sahabbai ne, malaman sahabbai ne fa suke faɗan waɗannan, suke kawo waɗannan hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farko mun fara da hadisin Abdullahi dan Umar, ga kuma Abdullahi dan Abbas, manyan sahabbai. Wato duk waɗannan suna daga cikin arba'atul abadila na manzon Allah. Abdullahi guda huɗu, wato malaman sahabbai kenan. Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Rawaha, su ne arba'atul abadila, Abdullahi guda huɗu malamai a cikin sahabbai. To shi ma ga abin da Abdullahi dan Abbas ya kawo tarjumanul Qur'an, ga abin da ya ce. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a fitar da ita kafin mutane su fita zuwa sallar idi. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma, har yau an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa da ya ce zakatul fitr faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya farlanta zakatul fitr ne ba don komai ba, duhuratan lisa'imi min lagwi war rafathi. Manzon Allah ya wajabta ta ne domin a tsarkake Mai azumi daga lagau da rafasu. Menene lagau da rafasu? Abubuwan da ba a so mai azumi ya yi, ma'ana kamar gulmace-gulmace da kuma maganganu na banza waɗanda ba su dace ba, an hana. To kuma gashi saboda ajizanci irin na ɗan adam ba ma iya kiyayewa sai mun yi. To dalilin da yasa ake yi zakatul fitr domin ta tsarkake azuminka daga waɗannan abubuwa. Ko a hajji ma Allah ya ce faman farada fihin alhajja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil Hajj. To kaga ba a son rafasu. To shi ma azumi yana da abubuwan da aka hana, rafasu da lagau. To idan kai wannan, wallahi rafasu ko lagawan ma baka ma san kai ba, wasu so tari baka ma san kai ba. To idan kai wannan za a tsarkake azuminka daga waɗannan abubuwa. Sannan kuma waɗu'matan lil masakin, abu na biyu, sai kuma ciyarwa ga miskinai. Saboda menene? Ba a da buƙatar a ce a ranan idi, ranan sallah ƙarama, ranan sallah a ce akwai wani yana baƙin ciki saboda babu abin da zai ci a gidansa da walwala. To ba a son, dan haka ake so a fitar da ita. Kai malamai sun yadda ma har saura sati ɗaya sallah za a iya fitar da ita, domin wanda za ka ba, ka ba shi ya ɗan gyaggyara. Misali wanda zai ba ka shinkafa ko masara, haka za ka je ka kai surfe, ka je ka gyaggyara. In casa ce, ka je ka kai casa. In kuma baka da kuɗin da za ka ɗan sai tumatiri da sauransu, in hatta yawa za ka ɗan rage ka sayar ka ɗan sai waɗannan abubuwan. Kaga duk waɗannan shirye-shiryen, in mutum ya baka saura sati ko saura kwana 5 ko saura kwana 2, duk yayi. Haka ake so. Masha Allah, duk malamai sun yi magana a kan wannan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake faɗa a cikin wannan, ya ce faman addaha qabla salati fa hiya sadaqatun, fa hiya zakatun maqbulatun. Wanda ya fitar da zakatul fitri kafin sallar idi, kafin a fita, to yayi zakka wacce take karɓaɓɓiya. Kaga azumin ka kalas kawai ya wuce, azumin ka ya wuce, karɓaɓɓiya ce. Wanda kuma ya fitar da ita, wa man addaha ba da salatu fa hiya sadaqatun min sadaqati, wanda kuma ya fitar da ita bayan an sako sallar idi, to tana daga cikin sadaka kamar yadda sauran sadakoki suke. Amma dai rashin yin akwai illar da yake haifarwa na rashin tsarkake azuminka. Kaga kenan za a iya kasancewa ka tashi ba lada ba alhaki. Allah kiyaye. Ka sha yunwa, ka sha kishi, ka sha kaza, ka sha kaza, kuma sai ya zamana an zo an ce to ni gashi na yi, na kawo komai da komai, na yi zakkar fidda kai, na yi irin naka, na yi zakkar fidda kai. Sai a ce to an bani ladan azumin da Allah ya ce a saumu li wa ana ajizi bihi, azumi na ne, ni zan saka wanda yayi, sai ya bani cikakke, alhamdulillah. Kai kuma sai ka zo sai aka ga akwai rafasu, akwai fusuku, ba tsarkake shi ba, kaga ba za a karɓa ba kenan. Sai a ƙyale ka. To shikenan, kai gashi nan naka ga azumin ka kayi, don haka ladan biyayya ga Allah kawai za a baka, ladan biyayya ga Allah, amma ba ladan me ba azumi. Saboda me? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan abu sai mai tsarki. Wani hadisin ya ce la yaqbalu al'amala illa tayyiban, baya karɓan aiki sai mai tsarki. Wato ashe kenan sai da tsarki, sai an tsarkake azumi sannan zai wuce wajen Allah. Idan ba a tsarkake shi ba kuma to yana nan, amma an yi shi, sai dai kuma za ta iya kasancewa mutum ya zama na ba shi da ladan azumi. Allah ya kiyaye. To don haka wanda yake da ikon yayi to yayi. To haka manzo Allah ya ce. Wannan hadisi Abu Dawud da Ibn Majah su suka rawaito shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kunna nu'tiha fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'amin aw sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min zabibin, muttafaqun alaihi. Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda ya ce mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna fitar da sa'i na abinci ko sa'i na dabino ko sa'i na zabibi. Wato kenan dai duk abin da duk dai abinci, kalan abinci, amma ban da taliya, dan baka san ya zaka yi da ita ba.
Eh, to gaskiya ko a ce mutum ya fitar da fulawa, kaga an bashi aiki kafin ma ka siyo wacce, amma kawai da dawa ka a ɗaki ko da ɗan geranka ko da dauranka, in ka ba mutum ma in sayowa zai siyo abin da zai siyo ice da sallar dai kalas. Allah ya saka da alkhairi. To haka ake buƙata. In ma shinkafa kake da ita, maimakon ka ba da mai bawo ai ta wahala, kawai ka ba da tsabar lafiya lau, kaga ka samu lada biyu wanda kuma ba a san girman shi ba. Allah ya sa mu dace. To wannan da abin da ake fitarwa kenan. Ya ce a zamanin manzon Allah ga abin da muke fitarwa. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi. Qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id ya ce amma ana la azalu akhrijuhu ko ukhrijuhu kama kuntu ukhrijuhu fi zaman nabi. Yace wallahi wallahi ban gushe ina fitar da ita ba a zakatul fitr kamar yadda nake fitarwa a zamanin manzon Allah. Ce kamar yadda nake yi a zamanin manzon Allah haka nake fitar da ita ma a lokacin da babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma wato Sa'id al-Khudri haka ya faɗa. Shi ma Abu Dawud, wala Abi Dawud, ya zo daga Abi Dawud shi ma ce la ukhriju abadan illa sa'an, ya ce ba na fitarwa har abada sai sa'i. To kaga ashe sa'i kowanne mutum sa'i, kaga kenan idan mutum gidanka mutum 10 ne har kai, kaga za ka fitar da sa'i 10 kenan akan kowanne rai ɗaya, rai ɗaya an kulle nafasin sa'an, an kulle nafasin aka ce, kaga rai ɗaya kenan, kowanne rai sa'i kaza, wannan kaza kaza kaza, an kan lissafa ma gaba ɗaya ba za ta kai kwano 10 ba, tunda wancan ƙaramin kwano ne ba za ta kai kwano 10 ba. To Allah dai ya sa mu dace. To ina ga sannan kuma a yi haƙuri, sannan wanda ba shi da ikon yin zakatul fitri, bai da ikon yin ta, sai aka kawo masa, aka tattara, aka tattara, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai ya tara da yawa, sai ya zamana yana da abin da zai ishe shi ya ci sannan ya fitar. To kai ya ci a bani da shi bari in yi guzuri, a kai ma ka fitar. Haka ake so ka ba wanda shi ba shi da shi, haka ake buƙata. Don haka ajewar ka aje, ai ba ni da shi barin aje, to laifi ne. Sannan wanda bai samu damar yi ba, ba shi da abin yi kwata-kwata, to za a bi shi har shekara ɗaya. Idan bayan sallah ya samu ya yi, watan sallah idan ya samu ya yi, idan watan sallah ya wuce watan bawan sallah ya yi, idan bawan sallah ya wuce watan babbar sallah ya yi, watan Almuharram ya yi, kai daga nan dai har wani azumin ya juyo. To idan azumi ya juyo shikenan ta faɗi, kaga azuminka yana rataye. Allah ya sa mu dace. To waɗannan abubuwan ina ga a nan zan dakata. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum lisa'il muslimina. Kafin in kai aya, ina roƙon yan uwanmu masu kallon mu a daidai wannan lokaci su daure da subscribe da kuma sharing da comment da liking domin mutane su amfana, kai ma ka samu ladan yaɗa aikin alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala khairin kafa'ilihi wa man dalla ala sharrin kafa'ilihi. Duk wanda ya nuni akan yin aikin alkhairi kaman shi ya aikata, wanda ya nuni akan aikin sharri kaman shi ya aikata. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.